Ka cire ƙarya kwata-kwata a rayuwarka, ka watsar da ƙarya, maganganunka su zama gaskiya, ayyukanka su zama gaskiya, tafiyarka ta zama gaskiya, komai naka ka saka gaskiya. Don baka taɓa ji an ce gaskiyarsa ta ƙare ba, amma mun sha ji ana cewa ƙaryarsa ta ƙare. Ƙarya, mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ramin ƙarya ƙurarre ne, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Kuma suka ce ƙarya fure take ba ta me? Ba ta ‘ya'ya. Ma'ana wannan hadisi ya ce a tsaya akan gaskiya. Alaikum bisidiq fa inna sidiqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Yakum wal kadhiba fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Yace na umarce ku ku riƙe gaskiya, ku aikata gaskiya, ku yi kardadon gaskiya, komai ku saka gaskiya, domin gaskiya takan mai da mutum mai zamo mai nagarta. Nagarta tana kai mutum aljanna. Mutum ba zai gushe ba mai gaskiya, mai karda don aikata gaskiya, har sai an rubuta shi a wajen Allah shi mai gaskiya ne. Na ja kunnen ku ku daina ƙarya, domin ƙarya tana mai da mutum fajiri, fajirci yana kai mutum wuta. Ba za ka gushe ba ana kiranka mai ƙarya, kana amsawa, kana ƙarya, har sai an rubuta ka a wajen Allah cikakken maƙaryaci. Saboda haka wannan hadisi tarbiyya yake koya mana na mu kiyaye harshenmu, tarbiyya yake koya mana na mu kula da lafuzanmu, mu kula da maganganunmu, mu kula da ayyukanmu, mu tace su, mu tantance su, mu tankaɗe su, mu rairaye su, mu saka gaskiya a ciki.